Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi wannan karatu namu na burji da muke baku shi insha Allahu, kuma muna iyakacin ƙoƙarinmu. To kwana biyu mun ɗan samu tsayawan abu, muna ta faman ƙoƙari akan wasu al'amuran daban. To insha Allahu ga mu za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu. To na farko dama mun gaya muku shi mai wannan burji shine Dalu. Shi kuma Dalu ma'ana guga kenan. Sannan kuma shi rabin gidan hawa'i ne. Sannan kuma gida ne dama mun baku labarin na Bitalamalu na masu mulkin duniya. To waɗannan mutane waɗanda suke da wannan burji, dama mun gaya muku lallai Allah ya musu baiwa mai yawa. To akwai wasu ƙari a cikin waɗannan abubuwa nasu, ka ji da kyau ka daɗa riƙewa, abubuwa ne masu muhimmanci, wasu ma kamar maimaici ne a kansu, amma lallai akan abin da ka ji shi ka ƙara riƙe shi da kyau. Na farko, masu waɗannan burji dama mun gaya muku mutane ne waɗanda Allah ya yi su akwai ɗaukar larura tasu da ta wani. Su sukan iya ɗaukar larurar su kuma sukan iya ɗaukar larurar wani, ma'ana su mutane ne waɗanda suna iya ɗaukar larurar kowa. Akwai mutumin da za ka ga shi damuwar shi kawai iya kanshi ya sani, kuma ba abin da ya dame shi dangane da abin da ya shafi wani. To amma su waɗannan su ne irin mutanen da ake cewa kayi taka kayi ta yaro. Su duk abin da za su nema a rayuwa suna nema ne da niyyar Allah ya ba su abin da za su ba wasu. To wurin nan gaskiya kowa ya koyi da masu wannan burji, saboda wannan ɗabi'a ce mai kyau. Bayan wannan kuma abubuwa na biyu da suke faruwa, su dama na gaya muku a can farkon karatu, kuma nan ma ya ƙara maimaita su saboda ka tabbatar da wannan abun na halin nasu. Suna da ɗan sumi-sumi haka, in ka gansu za ka gansu kamar irin ba su damu da kowa ba, amma fa kar suke kallon kowa. Irin mutanen nan ne wanda idan abu ya shiga tsakaninka da su, kafin lokacin da za ka gane su za ka ga kamar ba su san komai a cikin kowane lamari ba, amma fa kar suke kallon ka. Kar kai tunanin ba su san me kake ƙullawa ba, ko kuma za ka gansu kamar ba su da wayo, to babu abin da ba su sani ba. Kuma ba sa ji, ma'ana rashin ji shine za ka iya ganin su suna aikata wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba, kada ka yi zargin su, saboda shi a ƙa'ida in ka tafi akan maganar ɗabi'a, to akwai abubuwan da ɗabi'an burjin mutum tana sa ya yi wannan abun. Dama duk mun ba ku labari, wannan baya buƙatan a ce za a ƙara wannan bayani, ana dai daɗa yin shi dalla-dalla ne don kowa ya fahimci kanshi. Sannan kuma suna da ko oho a kan lamari, ma'ana ko oho irin mutanen nan da in kana yi suna yi, in ba ka yi ba sa yi. Saboda haka su ba sa ɗaukan komai irin dole dole sai sun yi a rayuwarsu. Kar ka ɗauka wai irin akwai mutumin, akwai mai burjin da shi ko ƙulla abu da shi ga za ka ɓata mai rai, shi ya sa abun a ran shi kuma ya matsa ma damuwan shi a cikin wannan lamari. To su masu waɗannan burjin ko oho suke da komi, idan Allah ya sa sun samu haza wa salam, idan kuma Allah bai ba su ba to suna maraba da hakan, amma dai sai sun yi iyakacin bakin ƙoƙarin su. Kaga akwai bambanci da wasu sauran burjai. Sannan kuma mutane ne waɗanda dama ba su da alƙibla ko kaɗan. Ma'ana rashin alƙibla shine kai akwai mutumin da zaka san cewa eh in ka zo gurin shi kai shiru, to zai ce ah yau wane ya baka surutu, ka ja bakinka ka yi shiru. To su dama masu waɗannan burjin ɗabi'ar su ne suna son su ga mutum mai raka-raka, mai raka-raka, irin kamar a ce yawan taɗi, irin a tattauna nan a shi mai wannan burjin baya so ya zo guri ya ji kamar ana zaman makoki, abin yana damun su gaskiya. Su mutane ne waɗanda suna son duk inda suka zauna su ji ana ɗan abubuwa na surutu akan abin da ya shafi rayuwa ko ilimi. Kai musamman ma mai wannan burjin mutane ne waɗanda suna da son ilimi. Duk inda magana take ta ilimi ko ta malami ko a ina take za su je, kuma suna da gasganta malamai. Kaga a taƙaice dai mutanen kirki ne kenan. Sannan bayan haka kuma, bayan ba su da alƙibla, sannan kuma rabuwa da su akan lamari lafiya ya fi sauƙi. Ma'ana kar ka zo ka ce irin za ka irin ƙure su dole dole sai ka san yaya suke, sannan kuma ka zo ka matsa wa kanka akan dole sai ka san sirrinsu, za ku samu matsala ƙwarai da masu waɗannan burji, ba su son irin wannan. Sannan kuma akwai abubuwa na wasu burjai wanda suke haɗa Haɗaka wurin mu'amala. Kamar a ce wannan hawa'i ne, to ina iya mu'amala da nari, saboda menene? Gabas ne da yamma. Kaga kaman shi wannan mai tauraron Dalwu, kaga zai iya mu'amala da mai tauraron Zahara, sannan zai iya mu'amala da mai tauraron Jauza'u, sannan zai iya mu'amala da mai tauraron Himlu. To sannan kuma a wani guri kuma ya ce mai Sulɗan dai suna da ɗan saɓani, mai Shams suna da ɗan saɓani kaɗan, amma dama kamar kan idan mai wannan burjin ya haɗa lissafinsa da shi, to za a dinga samun matsaloli na rashin tafiyan al'amura daidai, kuma komai zai iya rikirkicewa. In jali ne a ɗan ƙanƙanin lokaci a dinga zargi, ana ganin kamar sace wannan kuɗin kake, kuma ba sacewa kai ba, abubuwan ne aka haɗa su a haka, shi yasa suka zo a haka. Don saboda haka kar a zargi komai, kar a zargi kowa idan irin wannan abun ya faru daga burjin ne. Sannan bayan haka kuma babban abin da ya fi komai kyau a cikin lamarinsu shine su zama suna da kamar abin da ya shafi sa'a. To abin da yake ja, ka san su wasu burjan su ba su son ja. To shi ko mai wannan burjin na Dalwu, ja baya taɓa shi, bai da matsala da jan abu. Sai da haka zai iya sa jajayen kaya, zai iya sa wani abu da yake da halaƙa da ja, sannan zai iya yin kowanne abu idan ya zama ja ne. Sannan kuma zai iya sa wani abu wanda yake kamar orange amma mai haske, shi ma in ya sa shi bai da matsala da shi. Sannan in mutum zai je soyayya, kamar yanzu mutum zai je kamar gurin abokiyar mu'amalarsa ko kuma wacce yake so ya aura, idan yana son ya je ya ganta cikin farin ciki, shi ma ya ji shi farin ciki, yana cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi da walwala, da kuma ya je ya ji kamar ma an ɗaura auren tun ranar, to ya dinga neman fararen kaya ko kuma kayan da suke da fari a jikinsu. To shi ma wannan mutum in ya je ranar zai ji shi cikin wani farin ciki, farin cikin kuma mai daɗi. Kuma sannan duk abin da zai yi kar ya zamanto ya sanya akasin waɗannan abubuwan da aka faɗa mishi, zai iya samun matsala, ko ya je ya ga a kukumbure irin abin da za ka fito amma sallama ka ga ana jujjuya idanu, sannan ka kasa gane ina aka dosa. Saboda haka za mu dakata a nan akan wannan magana ta burji, sai kuma Allah ya kai mu gobe za ku ji mu ɗauke da sauran karatun insha Allah.